Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka. Hajiya Naja'atu Muhammad ta ƙara tona wani asiri wanda mutane ba su sani ba game da abin da ya ƙara faruwa tsakaninta da ɗan takarar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, da wasu kuma daga cikin gwamnonin Arewa. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakken bayanin asirin da Hajiya Naja'atun ta ƙara tonawa a game da wani zama na sirri da suka ta ƙara yi tare da shi ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin Arewa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na a taƙaice dai, Tinubu ya mun waya kashe gari da daddare, ya mun waya ya ce gashi gashi yana Ingila, ya ji an ce na ciki karɓan appointment ɗinsa. Na ce eh, saboda baka faɗa min abin da za ka yi wa Arewa ba. Sai ya ce min yana Ingila, ya siyo min ticket in zo. Na ce masa a'a, ina da kuɗin ticket ɗina. Na ɗauki jirgi, na biya kuɗin ticket ɗina, kashe gari na je na same shi a Ingila, amma sun kama min hotel, sun kama min hotel. Wannan magana ta gaskiya. To shikenan, da na je na zauna da shi, na isa Ingila kashe gari da safe, na je na zauna da shi, abin da na fara tambayarsa da ya fara roƙona, dan Allah dan Annabi, in the name of Allah, haka ya dinga ce min, in the name of Allah, please Hajiya, in the name of Allah, wai in yi haƙuri dan Allah. Ni kuma bana so in izgili in karɓi appointment ɗinsa. Sai na ce ni ban damu ba, ka daina haɗa ni da Allah, amma me za ka yi mana a Arewa? Ya kalle na tsabar ido na ya ce babu abin da zan muku. Na ce kana nufin baka san halin da muke ciki a Arewa ba? Ga rashin tsaro, ga 'ya'yanmu suna ta gararan ba, almajirai, ga tattalin arzikinmu, ga rufe boda, ga waye. Sai ya ce ya sani, amma in ina so ya saka. Sai na ce kai yanzu za ka yi takarar shugaban ƙasa, ba ka da blueprint ma da abin da za ka yi wa ƙasa? Sai ya ce min ba shi da shi, abin da isa zai da yi manifesto, amma abin da isa shi ba zai yi blueprint ba, harkar tsaro wane ne, aikin ga sai a kashe ni. Haka ya ce min. Na ce wa zai kashe ka? A aikin ga cewar in na ce zan gyara soja, zan gyara 'yan sanda, ai sai su kashe ni ma kafin lokacin. Saboda haka ni in ba na ci zaɓe ba, ba zan yi wani tsari ma ƙasa ba. Haka ya ce min. Ba ma zai yi wa ƙasar tsari ba.
Sai ya ci zaɓe.
Sai ya ci zaɓe.
Ai irin na Buhari kenan.
To to Shikenan, eh man, hakan ne mana.
haka ake zargi.
Shi yasa ai aka tashi ba komai, aka dinka neman mulkin, ba a san abin da za a yi da mulkin ba. Har yanzu an gama mulkin ba a yi wa kowa komai ba, sai Yarabawa. Yarabawa da ike sun tafi wa da Buhari tsari. Aikin kaga mulkin Buhari mulkin Yarabawa ne. In ka duba budget ɗinsa zaka gane su ya fi kyautatawa. Anyway, bacin wannan zaman ya ci gaba da roƙona, sai na ce masa to shikenan. Sai muka yarjejeniya da shi akan cewa za mu kawo masa tsarin bukatun Arewa. Na je duka duka tsakanina da zama da shi da lokacin da na kawo tsarin bai fi kwana 5 ba, amma da har yau rana irin ta gobe ba a sake yarda na ga Asiwaju ba, ba a karɓi wannan tsarin da na kawo ba.
Fadawa suka tare hanya.
Fadawa suka tare. To shi Ibrahim Masari shi ne daman yake iso zuwa gurin Asiwaju.
Shi ne sarkin gida kenan.
Shi ne sarkin gida.
Sallama.
Eh, ai daman shi har an bashi wannan sarautar ma.
Na'am.
Eh, to saboda haka daga baya da naga abin ganin Asiwajin ya gagara, sai na masa waya. Sai na ce to gashi fa tsarin da na kawo na Arewa. Sai ya ce a ranke daɗe, dan Allah ki yi haƙuri, an wuce wajen. El Rufa'i ya zo ya ce Arewa ba ta da buƙatar komai sai state police, saboda haka magana state police aka saka. To ka gani, tun daga lokacin sai na ja gefe na tsaya. To ana ta tafa, ana ta tafa, ina ta ganin shirman, ina ta ganin shirman. To ba zai yiwu sai kai zaɓi tsakanin ƙasarka da kai menene, don duk wanda ka ga yana tare da Asiwaju yanzu, mun zauna a group na manya-manyanmu na 'yan Arewa, mun taɓa zama da su. Akwai section ɗin 'yan siyasar Arewa, akwai kuma section ɗin wato 'yan siyasar Arewa su ne suka ƙi mu zauna mu fito da matsaya. Ba wanda ban je na samu ba a cikinsu, waɗanda suke cikin APC, waɗanda na san suna da ƙima a idan mutane, babu wanda ban zauna da shi ba. Sai da na yi wata 3 ina bin ɗaya bayan ɗaya da ku zo, gafa abin da Asiwaju ya ce, gafa abin da ya ce, ya ce ba shi da komai da a Arewa, ku zo mu zauna mu ba shi bukatun Arewa. Suka ƙi. Wata na 3 ina bin su. Sannan kuma akwai waɗanda suke 'yan siyasa amma dai ba fitattu ba, amma suna siyasar. Waɗannan sun kira ni meeting, na zo muka zauna da su. Sai nake tambayar su, na ce dan Allah dan Annabi ku faɗa min dalilin da isa za mu yi Asiwaju. Na ce mu ji tsoron Allah, dukkaninmu nan musulmi ne. Sai aka samu wani dattijo Da farko duk suka yi shiru, ba wanda ya ce komai. Sai ɗawa ka samu wani dattijo mutumin kirki, sai ya ɗaga hannu. Sai na ce, to ranka ya daɗe, menene dalilin yin Asiwaju? Ya ce min aljihunmu. Saboda haka duk wani ɗan arewa, kowaye shi ne maka wannan, kowaye shi ya san a halin da arewa take ciki, a halin da Najeriya take ciki, ba zai yiwu ka ba wa Asiwaju commander in chief ya zama shine hafsan sojoji da 'yan sandan Najeriya ba. Kwakwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba, kowa ya yarda da wannan. Amma saboda kuɗi, wanda duka tambaya zai ce na karɓi kuɗinsa, ko kuma akwai abin da zan samu.
Na'am.
Tun daga ma kan ɗauko shi a matsayin ɗan takarar, ai ya aka yi aka ɗauko shi? Ai gwamnonin arewa waɗanda su suka fi kowa katsar arewa, waɗanda ba su da kowa a garin a zuciyarsu, ba arewa ba jihohinsu, duk sun Sai kansu, sai 'ya'yansu.
Sai kawunansu.
Shi isa zaka ga cewar dukkaninsu, kusan dukkaninsu, in ba sa takara to 'ya'yansu suna takara.
To, masha Allah, wannan shine da abin da ya faru daga bakin Hajiya Naja'atu Muhammad. Mu dai ba fatan mu a nan sai dai mu ta addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda ma su suke son mu ba mu muke son su ba. Duk shugaban da zai yi mana aiki na gari wanda zai zama alkhairi a gare mu, ko ba ma son sa, Allah ka ba mu, tunda mu alheri muke nema da jin daɗin rayuwa. Za mu takaita a nan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don jin ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.